Duba da cewa harkokin noma a Najeriya ya ɗauki kaso mai yawa na harkokin tattalin arzikin ƙasar, inda wani ƙididdiga yake nuna cewa kaso 35 na tattalin arzikin Najeriya ya dogara da noma ne, da hakan yake ba wa matasa ayyukan yi da kuma hanyar da ake dogaro wajen samar da abinci. Haka zalika ana samun kuɗin shiga wajen safarar kayayyakin gonan zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan ne ya sa jama'a suke yin gidan gona domin su nomi ababen gona daban-daban domin samar da abinci mai yawa ma ƙasa da kuma samun kuɗaɗen shiga a hannunsu. Sai dai kuma a yanda rashin tsaro a Najeriya ya yi ƙamari da yadda ake samun ƙarin ɓarayin daji da rikicin makiyaya da manoma, hakan ya sa an samu koma baya sosai a yadda harkokin noma ya kamata ya gudana a Najeriya. Wani manomi mai suna Redsin Tetheke ya bayyana mana yadda yake gudanar da harkokin gonansa da yake da girman hekta sama da 1000, inda yake noman kayayyakin gona iri daban-daban. A hirar da ya zanta cewa dokokin gwamnati na ɗaya daga cikin abin da yake kawo musu koma baya wajen samun ribar noma da yake yi da yadda za a shawo kan matsalolin. Wasu lokutan akan yi sa'a gwamnatin takan ba da tallafi, amma sai dai yadda cin hanci da rashawa ya addabi ɓangarori daban-daban a Najeriya ya sa duk da tallafin in aka bayar baya kai ga wanda suke buƙata. Wannan gona na Mr. Redsin Tetheke ya samar ma mutane ayyukan yi da dama, musamman matasa da mata da suka riƙe shi matsayin abin dogaro.
Sunana Ramsey Tetheke. Na fara wannan gona na NFGCS a shekarar 2017. A lokacin da na zo nan muna samun rikicin manoma da makiyaya sau da dama. Amma cikin ikon Allah abin da muka yi, mun samar da zaman lafiya yanzu mai ɗorewa. Saboda haka ne ma ya sa muka buɗe masu asusun ajiyan kuɗi wanda muka haɗa kai da bankuna, wanda ya samar ma manoma sama da mutum 1000 asusun ajiyan kuɗi. A nan ina da ma'aikata sama da mutum 100 inda nake biyan su albashi. Idan ka tambaye ni maganan ko mun samu nasara, eh, mun samu nasara. Amma babban farin ciki da nake yi shine wannan ƙauye da muke zaune a ciki an samu ƙarin nasarori tun zuwa na nan. Mun samar da hanyoyi, mun samar da tsaro, mun kuma samar da wutar lantarki da kuma makaranta duk a wannan ƙauye. Shi ba a cika neman riba a harkar noma saboda hanyar neman abinci ne. Amma ina kira ga gwamnati da ta saka hannun jari a harkar noman gaya. Babban matsalar da mu manoma muke fuskanta shine rashin ababen more rayuwa a yankunan karkara. Shi yasa nake son in ce ma gwamnati ta saka hannun jari sosai a harkar noman. A baya-bayan nan mun ji an ce shugaban ƙasa ya sayi sabon jirgin hawa, wanda mu kuma a nan manoma muna buƙatar kuɗaɗe na hannun jari da zai sa mu bunƙasa harkokin noma saboda ƙasa ta samu abinci mai yawa. Kuma haka ma mun ji an ce 'yan majalisu duk shekara ana sai musu motoci na hawa, wanda waɗannan kuɗaɗe ne wanda ake musu amfani da shi madadin a yi amfani da shi wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya kamata gwamnati ta tashi haikan ta yi ƙoƙari matuƙa, sabida matukan an samu abinci a ƙasa, ƙasa zai samu ci gaba mai ɗorewa. Batu na maganar tsadar rayuwa kuwa ya faru ne saboda rashin tsarin gudanar da harkokin tattalin arziki wanda za a ba wa muhimmanci kuma wasu abubuwa wanda su ne za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Rashin yin hakan shi ya janyo hawa-hawan kayayyakin masarufi. Idan ana son a gyara, sai an saka hannun jari a harkar noma. Gwamnatin tarayya ya kamata ta tashi haikan inda takwarorinta na jihohi za ta bi sahu domin samun abinci mai yawa a ƙasa. Gwamnati ya kamata ta daƙile hanyoyin shigowa da kayayyakin ƙasashen waje. Da haka ne kawai mu manoma za mu samu damar mu kawo abincinmu kasuwa, kuma talakan Najeriya zai samu sauƙi na samun abinci ya ci, kuma a samu ci gaba mai ɗorewa a ƙasa baki ɗaya.
A wannan wuri na iya biya yayana Makaranta sun kai wurin da sun kai yanzu. Kada shi ke kaga wannan farin gemu ba kasuwa na siye ba, amma lokaci ne ya kai, ko ba gaskiya ba? So ya tabbatar min da cewa wannan injin na ake da shi, gine-gine, kafinta da sawmill gaba ɗaya ne ina amfani da su, ko ana kawo wani wuri daga
Bukata. Domin a aiki da ma yanzu za mu mun samu kuɗin da muna biya ma yara mu makarantu. Ko a aikin gonar mu ma muna iya yi ƙoƙarin mu samu kuɗin da mun samu, muna iya nema tractor su yi mana noma. Wani ina aiki a nan. So a kajin gargajiya in sun yi kwai, muna bar su a iyayen akwai. In sun kyankyashe, zan je in kwashe yaran, in zo in dinga brooding nasu da kaina a nan. Idan na yi brooding daga nan, zan transfer nasu.
Ya biya min buƙata saboda yara makaranta. Gaskiya na gode ma gona nan, ya taimaka mani ci da sha, lafiya jiki. Gaskiya na gode, biya buƙata, na gode. Yara na makaranta duk gona nan ne. Na gode. Shekara na 8 kenan muna aiki a nan, kuma yana biya mana bukatu kala-kala bisa ga yadda muka gudanar da aiki da muka yi. Ya taimaka sosai da yaran mu a gida, ci da sha da makaranta duka.
Fannin koyon sana'a ne ko ta wani hanya, alhamdulillah, godewa ta fannin cin gaba ta ko ta wani gefe, ta ilimin ƙaruwan na ilimin aikin gona dai, godewa Allah, an samu ƙaruwa, an samu cin gaba sosai yanda ya kamata, godewa Allah.
To a nan ka kalli da aiki na irin zamani daban da lokacin da kake naka aikin a gida, ya ka kalla wannan lamarin?
Eh, a yanzu kam a cikin wannan gonan, da da yanzu da bambanci. A yanzu duk wanda ya shiga nan dole ya ga bambanci da da yanzu. Ilimin zamani daban da irin ilimin shekarun baya daban. Kuma ta fannin ilimin zamani na yanzu akwai cin gaba.
Masana sun gano cewa ƙananan manoma da matsakaita da manyan manoma na fama da matsaloli mabambanta juna, daga matsalan gonaki da a yanzu yaɗuwar mutane ya sanya cewa wuraren noma, zuwa matsalar makiyaya da manoma da tsadar rayuwa. A wannan gona na NFGSC ana noman kifi da ake rainonsu tun suna ƙananu har su girma, sannan a sayar da su. Wani ƙididdiga da aka yi, Najeriya ne ƙasa na farko a Afirka da ta fi yawan cin kifi, wanda kuma tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke da kaso mai yawa na cin kifi a duniya. Makin ya kai tan miliyan 3.2, shi yasa kasuwan kifi yake ƙara haɓaka a Najeriya, kamar yadda bincike ya nuna. Domin haka ya zama wajibi ma mahukunta a ƙasan da su samar da hanyoyin zamani domin bunƙasa harkokin noma a ƙasar baki ɗaya.